Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi na harshen Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A baya mun yi magana akan darasi na 10 ƙarƙashin wannan batu da muke kai na alamomin daidaita rubutu. Yau za mu yi dubi ne akan alama ta 11. Wannan alamar kuwa ita ce alamar alhamza. Alamar alhamza alama ce da ake amfani da ita a tsakankanin inda aka samu haɗuwar gaɓoɓi, inda kuma gaɓa ta farko ke ƙarewa da wasali, sannan gaɓa ta biyu kuma ke farawa da wasali. Don haka a irin wannan yanayi akan raba su domin a samu dacewa da irin furucin da ya dace da yadda ake furta wannan kalmar. Abin da nake nufi a nan, idan a kalma guda aka samu haɗuwar gaɓa guda biyu, ta yadda gaɓa ta farko ta ƙare da wasali, gaɓa ta biyu kuma ta fara da wasali, kamar Aisha. To a nan tsakanin A da I gaɓoɓi ne guda biyu, A gaɓa ce guda ɗaya, I gaɓa ce guda ɗaya. Don haka sai a sa alhamza a tsakanin A da I ɗin, sai ya zama Aisha. A maimakon idan ba a sa alhamza ɗin ba, sai dai a ce Aisha. Haka kalma kamar ma'aikaci, idan da alhamza za a sa ma, sai a sa alhamza, sannan a sa ai, sai a sa sannan a sa kaci ɗin, kenan sai ya zama ma'aikaci. Idan kuma ba alhamza zai zama maikaci. Haka kalma kamar sana'a, idan aka sa sana sai a sa alhamza, sannan a sa a ɗin, sai a furta shi da sana'a. Idan ba haka ba sai dai a ce sana. Haka idan ma sana'o'i ne, haka idan aka sa sana sai a sa alhamza, sannan a sa o, a sa alhamza, sannan a sa i. In ba haka ba sai dai ya zama sana'o. Haka kalmomi irin su la'akari, idan aka sa la sannan a sa alhamza, sannan a sa kari, sai ya zama la'akari. Idan ba haka ba sai dai a ce lakari. Haka kalmar maha'inci ko kuma ha'inci da sauransu. To me ke faruwa a farkon kalma da idan kalmar ta fara da wasali? To a rubuce-rubuce na yau da kullum ba dole ne sai an sa alhamza a kalmomi da ke farawa da wasali ba, kamar Aisha, kamar ido, kamar omo, kamar albasa, kamar ulu da sauransu. To amma yakan zama wajibi a sa alhamza idan har in an zo fagen nazarin gaɓar kalma ce, domin a wannan fannin a Hausa babu wata kalma da ke farawa da wasali, babu wata gaɓa ta kalma da ke farawa da wasali. Don haka amfanin alhamza a wannan fannin yana matsayin ɓoyayyen baƙi ne. Don haka idan aka samu Aisha sai a sa alhamza a farko, sai ya zama an sami baƙi na alhamza, sannan a samu i a matsayin wasali, a nan an samu baƙi wasali kenan. A i sha. To i ɗin ma sai a sa alhamza, sai a sa baƙi, sannan sai a sa i ɗin, sai a sa wasali. Haka idan omo aka ce, za a sa alhamza, sai a sa o, sai a sa baƙi wasali, sannan mo ɗin sai a sa baƙi wasali, an samu omo. Haka ulu, za a sa alhamza, sannan a sa u ɗin, sai ya zama baƙi wasali, sannan lu ɗin sai a sa baƙi wasali, nan ma an sami gaɓoɓi guda biyu masu ɗauke da baƙi wasali. Haka albasa idan aka duba za a ga haka al'amarin yake. Haka ido idan aka duba haka za a ga al'amarin yake. Dangane da wannan batu kenan na alamar alhamza a cikin rubutunmu na yau da kullum da kuma cikin batun nazarin Gaɓar kalma. A nan zan dakata cikin wannan shirin, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.